Biyo bayan samun nasara da Sanata Uba Sani ya yi na zaɓen fitar da gwani wanda ya tsaya takarar gwamnan jihar Kaduna a jam'iyyar APC. Ƙungiyoyi daban-daban da kuma 'yan siyasa suke tururuwan kawo ma Alhaji Ismail Ashafa ziyara da kuma taya murna na wannan nasarori da suka samu. Kamar yadda a ranar Juma'ar da ta gabata ma wasu daga cikin 'yan siyasa 'yan jam'iyyar APC suka kawo ma Alhaji Ismail Ashafa ziyara da kuma taya murna. An gudanar da wannan taron ziyarar ne a ofishin Sardaunan Ikulu da ke unguwan Kanawa, Kaduna. Ga kaɗan daga cikin yadda ziyarar tasu ta kasance.
Ba tare da ɓata lokaci ba, zan so delegation ɗin nan from 11 wards ɗin nan da muke da su a Zango, Allah kowa ya tashi a taƙaice ya introducing ɗin kansa.
Wasu daga cikin waɗanda suka kawo wannan ziyara sun yi jawabi a wurin wannan taro na ziyara da suka kawo.
Sunana Hilary Eddie Osinaka. Mu ne bulldozer wanda mun kafa APC 2012. Ni mutum Igbo ne, bana tsoro. Mun gan taimakon shi. Shine mun so mu zo mu yi goyon baya da so samu a bashi deputy din, mu bari talauci. Domin duk wanda ya ce muka APC ba ta ba shi ba, karya ne. Domin makaho baya gan gari. Wanda bai san hikima kan shi ba, shi na wuce da shi a koyen shi. Mu
Sunana Coach Timothy Haruna. Duk wanda ka ji a Zango ya ce yana Muslim ticket, suna tsoro ne. A yanzu Zango ne kawai ta rige PDP. To sun san ya sa Ashafa a deputy, sun gama yawo. So muna rokan ku ne, muna neman alfarman ku ne. Maybe mu ne yan siyasa, mu ne muna zama da su, mu ne muna zuwa Jaba, mu je nan mu ji. To Zango ne ta rige kawai mu fasa. To kuna ana ba in Allah ya sa aka bashi, to sun ma tashi ake. To muna roƙon commissioner, in ka sami su Uba Sani ko gwamnan mu, a bayyana musu abin da mu faɗa. Allah ya ba mu sa.
Na ji daɗi da introduction da kuka yi, kuma na duba na ga stakeholders ne na sosai, ba wai na wasa ba. Dukkan ku kuna da experience akan harkar da ya shafi jam'iyya, kuma abin da muke so kenan, duk abin da kake na ɓangaren siyasa kana so ka samu true stakeholders ne wanda sun san yadda ake yin abin. So na ji daɗin ganin ku. Sunana Ibrahim Salisu Abubakar, ni ne Deputy Strategic Communication na Uba Sani a primary election. Ni ne Strategic Communication Officer ɗin shi a yanzu presently. Na yi
Daga ƙarshe muka keɓe wasu daga cikin waɗannan baƙi inda muka ji ta bakinsu musamman game da makasudin wannan ziyara da suka kawo.
Sunana Honorable Ayuba Talius daga karamar hukumar ta Zango. Karamar hukumar ta Zango tana dumu-dumu domin tana shirye in har aka iya kawo Sardauna matsayin deputy gwamna na jihar Kaduna. Muna gani cewa za a samu ingantacciyar kuri'a, muna gani cewa jam'iyyar za su samu karbuwa a karamar hukumar ta Zango.
A sunana Honorable Yunusa Ibrahim Majagu daga Ikulu Ward. Mun zo ne domin mu haɗa zumunci kan wannan tafiya da ke gabanmu. Zumunci da ya shafi harkar siyasa na 2023. Tafiyan Distinguished Senator Uba Sani. Anda mun ga cewa ya dace idan har aka ɗauki shi mai girma Alhaji Yusuf Ismail Ashafa a matsayin deputy governor, za a samu cikakken goyon baya daga jama'an kudancin Kaduna.
To daga ƙarshe ne muka keɓe Alhaji Ismail Ashafa, Sardaunan Ikulu, inda muka ji ta bakinsa musamman game da wannan ziyara da aka yi tattaki aka kawo masa.
Wallahi wannan ziyara dai gaskiya yana da muhimmanci domin kai ka sani cewa ni ainihin cikakken mutumin Zangon Kataf Local Government ne, kuma ainihin 'yan Zangon Kataf Local Government wadda shike major stakeholders ne na APC na Zangon Kataf Local Government su ne suka haɗu suka kawo mu wannan ziyara. Kuma wannan ziyaran, abin da ya sa na ce maka yana da muhimmanci, saboda dama mun yi ɗan zama tare da su kafin zaɓe na primaries wadda aka yi a APC, wadda shi Distinguished Senator Uba Sani, Allah ya taimake mu, ya zama ɗan takarar gwamna a jihar Kaduna na 2023. To irin bisa ga irin wannan zaman da muka yi da shawarwari da muka ɗauka na ganin cewa mu ma ya kamata mu sa jarinmu a ƙarƙashin a ƙoƙarin ganin cewa mun kawo jajirtacce ɗan siyasa wanda ya san ya kamata, mai tausayin talakawa, shine muka yanke hukuncin cewa Uba Sani shine wanda za mu zaɓe shi Wannan primary election kuma Allah cikin ikonsa, lokacin da aka zo zaɓe ba mai ƙasa a gwiwa ba, muka tabbatar da cewa ƙuri'un mu ƙwara ɗaya bata ciwon kai ba, muka miƙa mashi Distinguished Senator Uba Sani, kuma Ubangijin Allah cikin ikonsa ya ba da nasara a wannan zaɓen da aka yi. To ganin wannan nasarar da aka samu kuma dama bata ba mu lokaci mun zo mun zauna mun tattauna mun taya juna murna mun kuma nuna ainihin cewa ana tare ba, shine sai ga cewa kai, ya kamata dai su sake biyo ni su tabbatar da cewa wannan tafiyan fa yanzu ya kamata ma mu sake ɗaukan wata salo na musamman.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya.